Muna taya juna murna. Wannan ita ce rana ta zagayo wadda Ubangiji ya gayyaci Annabi alaihi salatu wassalamu, ya masa da ya fifita shi. Shine daren da ya fi kowane dare a gurin Annabi alaihi salamu, wanda Allah ya gayyace shi a babbar fada, ya yi sirri da shi, sirrin da bai taɓa gaya wani ba. To wannan daren ne, daren 27 ga watan Rajab. Saboda haka Allah tarfa mana alheri da albarka da take cikin wannan dare. Kuma Allah ya girmama Annabi sallama inda ya je a wannan daren ba wani makaluki da ya taba zuwa ko a zuci, ko a zuci ba wanda ya taba zuwa gurin. Kuma duk wanda ya gana da Allah sai da Allah ya gaya mana mu al'umma Annabi sai ya suka yi da wani. Annabi Ibrahim alaihi salamu ya gana da Ubangiji munajati, amma sai ce mana ga abin da muka yi da shi, ya ce da ni rabbi arini kaifa tuhil mauta, qala awalam tumin, qala bala. Sai ga yanda muka yi da shi, sai faɗa. Annabi Musa alaihi salam ya je shi ma suka yi munajati da Ubangiji, sai Allah ya ga mace ga fa yanda muka tattauna da shi, rabbi arini anzuru ilaika, sai ce lan tarani, na so Allah an ganka ba ka gani, walakin unzuru ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In ya tsaya ta zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanak. Yace ga yanda muke da shi. Amma Annabi alaihi sai ce sai ya ce a fakana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Sai shiru, duk abin da suka yi ba wanda ya sani. To wannan daren ne Allah ya yi masa wannan alfarma, mun samu alheri kuma ka farlanta sallah. Wannan tafiyar da yi a wannan daren ita ce ta samar da wannan masallacin. Duk masallacin duniya sakamakon wannan tafiyar ne. Ita ta samar da liman, ita ta samar da ladan, ita ta samar da alola. Wannan tafiyar abin da aka farlanta a ciki shine auren kowa yake tsayawa. In ba ita ba wanda aurensa zai tsaya. Ita ce take sa ɗaya gaji mahaifi, magaji mahaifi ya gaji ɗansa, ɗan uwa gaji ɗan uwa, sai da sallar. In babu ita gado ya yanke. To abu ne mai girma babba. To ka munasaba ta sake dawowa, kuma shi ne mutum makhlukin da ya samu nasara da wanda ya taɓa samun irinta. Domin alayhi salamu tun daga ran da izo, kamar yadda masana suka ce kowa ka sani a duniya tarihi ne ya yi shi, banda Annabi alaihi. Annabi alaihi shi ya tarihi, ba tarihi ne ya yi shi ba alayhi salam. Saboda haka ba wanda ya taɓa zuwa da wani abu da ya ɗore sai shi. Tun daga ran da ije Isra'il nan, kashe gari ran 27 Jibrilu ya zo, aka zo aka tsaye da sallah ta azahar, ita ce ta farko. Ita fi lokacin la'asar idawo aka yi, lokacin magariba, isha, asuba. Kashe gari kuma aka sake dawowa, aka tsaye da azahar a ƙarshen lokacinta, aka tsaye da la'asar a ƙarshen lokaci, magariba, isha tukunna. Sai Jibrilu ya ce da shi bi haza umirta, don aka umarce ka. To shine har yau, har wadda muka yi ta magariba ba a taɓa fasa ba. Ba a raba kuɗi kuma ba a duka, ba a kora, ana yi kowa zai tafi ije yi. To a taɓa samun wanda ya nasara a duniya ba irin Annabi alaihi salam. Sannan duk inda aka yi sallah a duniya ta magariba, duk inda aka yi abu iri ɗaya aka yi raka uku kowa yi, biyu Fatiha da sura kuma a fili, ɗaya kuma Fatiha kaɗai a ɓoye. Ko da sun bambanta waɗansu surori, amma dukkanin sowa sai ya haɗa kan Fatiha. To duk wata gurin ibada da ka sani ko wani gurin ibada a duniya da ake yi, ba inda za ka samu wannan. Idan aka ce ga wani gurin ibada biye uku wata coci, ga katanga ga ta katanga, abin da wa'annan suka yi ba wa'annan su suka yi ba, amma na duk faɗin duniya abu guda ɗaya ake. Haka Ramadan, tun daga ran da ije yayi Ramadan ya fara har yau shi ake. In ya zo kowa munna yake. Tun daga ran da ya je haji ya ce ku zo an nima na suka kum, ake zuwa aikin haji, kowa kuɗinsa yake bayarwa, a ta tafiya a yi taron da ba a taɓa ba a samun irinsa a duniya. To wannan shine abin da sallah take ciki. Sannan tana daga cikin abin da za ta ke nuna mana in ka kalle ta da basira cewa Annabi alaihi shugaba ne. Sallah akwai sirri, shugaba ne, saboda kitaban mawquta, lokaci aka yi mata.
Yana kula alayhi salatu wassalamu da lokacin. An mata iyaka, in lokacin bai yi ba in kai ba ta yi ba. Akwai wadda in lokacin ya wuce in kai kuma ba ta yi ba, ko karama, ita ce juma'a. In ta wuce ba dama ka sake wata juma'a dai lokacin ta ya fita. Akwai kuma wadda idan lokacin ta ya fita kana da uzuri sai ka ita ce sallah biyar. Sannan ana kula da lokaci, lokacin zafi. Inna shiddatal harri min fayhi jahannam fa abridu bis salat. To shi alayhi salam kuma yana kula da maslahar masu sallar. Ga ya ce ai, amma in maslahar ta zama ai da saurin ita zai yi don ya koya mana yadda ake tafiya. To akwai abubuwa iri-iri na koya a cikin sallah yadda annabi ya tafi da ita. Shi za yake cewa da mu sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ba wai kaifiyar haka ba, da kaifiyar da lokacin abu ruwa ake. Idan dare yana da tsawo to annabi alaihi ya tashi sallar asuba da jijjifi ake yin ta, saboda kowa ya bacci ya gyatse. Amma idan dare ya zama gajere, rana ta fi tsawo, yana ɗaukan dogon lokaci kafin a yi sallar asuba saboda a samu dama a yi bacci isasshe. To haka yake tafi da sallah alaihi salatu wassalam. Ya ce ku sallu kama ra'aytumuni usalli. A haka yake tafi da abu. Ya zo da abu mai alheri mai yawan gaske sallallahu. Sai Allah ya samu zama cikin masu tsaye da sallah. Allah ya fahimtar da mu sallah, mu santa, mu yi aiki da ita, da take ta wace take ta farilla da kuma wacce take ta nafila din. Do Allah ya ba mu iko, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Ya zo da alheri wanda ba ta farilla ba, akwai wacce take da sababi da kuma lokaci. Wa quruntin bi sababin wa waqatin. In an rasa ruwa to sababi ne na ayi sallah, kuma da lokaci. Lokacin da ake idi lokacin ake ba a sallar sha da fari da la'asar ko da azahar sai da wannan lokacin. Wa qarunatin bi sababin wa waqatin, kaga hikima ce aka dora ma akai. Sannan in aka samu kusufi na rana shi ma maqarunatin bi sababin sai a yi ta. Haka in wata yi shi ma maqarunatin bi sababin sai a yi ta. Wacce take kuma maqarunatin bi sababin ba ta da lokaci ita ma, kamar tahiyatul masjidi ko kuma raka'atar dawafi, kana yin dawafi sababin yin ta kawai ya zo. Haka aka tsara ta daki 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 dan a saita al'umma ta zama wata irin al'umma ce zaɓaɓɓiya, komai ta tashi yi za ta sami Ubangiji. To a dunkule dai in nan zan ƙarasa magana ta shine wannan munajati da Allah ya yi da Annabi alaihi salamu ya bar mana kullum mu ma mu dinga yi, alfarma muka samu. Duk mai mulkin duniya da wanda ya isa, in kana so ka gana da shi sai ka bi ta hanyar protocol, sai an maka booking, an baka rana da lokaci, in yayi za a shigar da kai, kuma a baka iya mintunan da za ka yi, in suka cika dole ka fita. Amma ban da mu dangane da Allah, sai aka ba mu kalma Allahu akbar, ita ce booking ɗinmu, ita ce komai. In kana so ka gana da Ubangiji wanda ko mala'ikan da yake tare da kai bai san me ake ba, to ce ne Allahu akbar ka shiga sallah, za ku shiga ganawa da Allah, daga kai sai shi za ku yi sirri. Ko ba wanda ya isa ce da kai bari haka, Allah wa'insu suna jiran sa, a'a sai lokacin da kai ka ga dama ka ce assalamu alaikum, sannan za a tsaye da wannan. Saboda haka wannan annabi mai tarin albarka, Allah saka masa da alheri, Allah ya saka wa annabi alaihi salam da alheri, Allah ya saka annabi da alheri, kuma Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya. Ko muna cewa alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'matin, alhamdulillahi ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'matin, alhamdulillahi ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'matin. Mun gode Allah. Sai kuma abin da zan faɗa, wanda yake ganin zai iya ya daure a wannan daren ya istighfari 100, salatin annabi alaihi 100, wanda za a iya gaya wa ya yadda ya shi ma a sa shi. Gobe kuma Allah ya kai mu, shi kuma wanda ga zai iya ya karanta suratul ikhlas 70, ya salatin annabi alaihi 31. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.